A yanzu yanzu, cikin wasu rahotanni da ke fitowa daga yankin Falasɗinu ya bayyana cewa Hamas na shirin gudanar da wani babban zaɓe domin cike giɓin shugaban siyasa na yankin. An bayyana cewa a wannan lokaci dai ana ci gaba da shirye-shirye, inda aka bayyana cewa a halin yanzu ƙudirin ya kai mataki na ƙarshe, duk da cewa ƙungiyar bata bayyana takamaiman ranar da za ta gabatar da wannan babban zaɓe ba. A cewar rahoton, zaɓen shugaban yanki, ma'ana ofishin siyasar cikin gida, yana cikin waɗansu muhimman matakai wanda Hamas suke ɗauka domin cike gibi da kuma manyan ƙalubalen da yankin yake fama da shi a wannan lokaci. Masana siyasa a yankin sun bayyana cewa zaɓen ofishin shugaban siyasa abin da zai taka muhimmiyar rawa, musamman ganin ƙalubalen da yankin na Palestine yake fuskanta a cikin wannan lokaci da muke ciki. Kawo yanzu ba a bayyana sunayen waɗanda za su tsaya takara ba, sai dai an bayyana cewa akwai tattaunawa mai zurfi tsakanin wanda suka kasance shugabanni da kuma mambobi na wannan ƙungiya. Har yanzu ba a samu wani bayani daga cikin gida ko kuma daga hukumomi da ke ƙasashen waje ba, sai dai an bayyana cewa duk wani sauyi da ka iya biyo baya amma zai samu martani. Sai dai an bayyana cewa wannan sabon shugabanci da ake yunkurin gabatarwa a wannan lokaci abu ne wanda zai shafi al'amuran diflomasiyya a yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari tare da kawo muku wasu sabbin rahotanni da zarar sun sake fita a nan gaba. To amma a cikin wani labari guda wanda yake da jibi da alaka da wannan, Isra'ila ta bayyana cewa tsawon shekaru 20 da suka gabata a baya an kasa samun waɗansu rahotanni waɗanda ke da alaƙa da abubuwan da suke faruwa a cikin tsakanin manya-manyan shugabannin ƙungiyar Hamas da kuma abubuwan da suke faruwa tsakanin shugabannin yankin. Wata kafar watsa labaran cikin gidan Isra'ila mai suna Channel 12 ta wallafa wani rahoto wanda ta bayyana cewa tsawon shekaru 20 kenan samun bayanai akan shugabancin ƙungiyar ta Hamas abu ne wanda yake da matuƙar wahala, ma'ana ya yanke. A cikin wani joint statement wanda kafar rundunar sojin Isra'ila tare da hukumar leƙen asiri ta cikin gidan ƙasar Shin Bet suka wallafa, sun bayyana cewa kafar watsa labarai Channel 12 ta ayyana cewa rahoton ya fito ne daga rundunar sojin Isra'ila tare da haɗin gwiwar rundunar tsaron cikin gida, ma'ana Shin Bet, sun wallafa cewa tsawon shekaru 20 samun bayanan sirri akan shugabancin ƙungiyar ya kasance babban abu mai wahala, wanda suka bayyana cewa tsawon shekaru 20 samun bayanan sirri ya yanke wa hukumomin cikin gidan Isra'ila akan abin da yake gudana tsakanin shugabancin ƙungiyar Hamas. Hukumar ta nuna damuwa akan yadda taskace sirrika a tsakanin manyan jagororin ƙungiyar ya kasance wani abu mai matuƙar wahala ga hukumomin cikin gidan Isra'ila a gurin bibiya. Biyo bayan raɗe-raɗin da ake yi na cewa hukumomi a cikin gidan. Wannan martani dai ya biyo baya sakamakon raɗe-raɗin da ake yi akan cewa hukumomin ƙungiyar Hamas za su gudanar da wani babban zaɓe domin maye gurbin babban ofishin siyasa wanda ya kasance ba shi da shugabanci a cikin yankin na Falasɗinu.